Alhaji Zangina Jafaru ya ƙara da cewa ko shakka babu akwai abin takaici yadda hukumar taso take kama waɗannan gurɓatattun lemuka a cikin kasuwar ta Singa, titin Bello Road, waɗanda wa'adinsu ya ƙare. Ya ce aikin kawar da waɗannan gurɓatattun lemukan shan da kuma sauran kayayyakin da al'umma suke amfani da shi zai taimaka wajen kare lafiyar al'ummar jihar nan. Alhaji Zangina Jafaru ya tabbatar da al'umma cewa hukumar kare haƙƙin mai sai da amfani da kayayyaki ta jihar Kano ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a kowane lokaci wajen kama gurɓatattun kayayyakin da ake zargin ka iya cutar da lafiyar al'umma domin sauke nauyin da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗora musu.
To mu kuma mun yi alkawarin cewa in dai har Allah zai sa mu yi ido biyu da shi, to in Allah da sai mun kau da shi daga inda mutane ba za su ya dan su kamu da wata cututtuka ba ko su samu wata illa ta rayuwarsu. Yanzu kaga abin takaici, wannan lemo da kake kallo a yau ɗin nan mun samu sama da 600, a guri ɗaya mun samu sama da 1000. Wannan ku kanku kuna kallo aikin ake yi, jama'a yadda suke nuna farin cikin su da annashuwa akan cewa wannan da an bar shi a cikin al'umma yan cikin mutane zai shiga, Allah ne ya san kadai irin cututtukan da zai harba. Shauran yan kungiyoyi na kasuwa da shauran kungiyoyi da suke kallon kamar cewa wannan al'amari ana yin sa ne, to muna yin sa ne ba don komai ba, don kai da zaka siya kar a cuce ka, kai da zaka siyo ba mu ce ka siyo abin da zaka cuci wani ba.
Sakataren zartarwa na hukumar kare haƙƙin mai sai da amfanin kayayyaki ta jihar Kano ya gargaɗi kamfaninnikan da ba saka lokacin ƙare wa'adin kayayyakin nasu da cewar hukuma ba za ta saurara kowane ne ba, domin ko duk wanda aka samu da wannan laifin zai fuskanci fushin hukuma.
Muna kiran ga dukkanin masu masana'antu da suke yin kayayyaki wanda ba sa sa masa expiring date, that is wa'adin da za a ce yau ga lokacinsa zai kare, da ranar da suka yi shi, da lambar da take ta wannan. Kamar yadda muka samu wani kamfani da yake yin wani abu wanda ake zuba a shayi a hada a sha, shi ma ya yi irin wannan akasin, ya yi kuskure, ya kai kayansa kasuwa, Allah ya sa muka yi katari muka samu, har kuma muka je muka kulle wannan kamfani. To ba za mu buɗe ba har sai ya zo ya gaya mana dalilin da ta sa yake yin irin wannan saba wa dokoki na ka'idojin sarrafa kayayyakin abinci, abin sha. Muna kira ga al'umma baki ɗaya su ci gaba da ba mu haɗin kai, su taya mu addu'a akan wannan al'amari da muke yi. Muna yi ne fi sabilillahi, ba don komai ba, don mu ceci rayukan al'umma, mu kare su daga dukkan wani abu da zai cutar da su.
Daga bisani Alhaji Zangina Jafaru ya sake jaddada kiransa ga al'ummar jihar nan da su gaba da baiwa hukumar tasu dukkanin haɗin kan da ake da buƙata domin ganin sun cimma nasarorin da suka sanya a gaba na kawar da dukkanin gurɓatattun kayayyakin da za su iya cutar da lafiyar al'umma. Ibrahim Aminu Rimin Kebe.